Bari in ba da wani ƙaramin labari na abin da ya faru kwanan nan. Satin da ya wuce, ina ji rana ita yau kenan ko, ita ce ranar da muka tattauna da majalisar shura. Akwai wani ɗan jarida, kafin ranar zaman majalisar shura da muka yi, ya yi wasu shirye-shirye, ba zan kama suna ba, ya yi maganganu sosai. A cikin maganganu yake cewa ai shi amini na ne ma, kila za ku gane. Ranar kawai muna zuwa wajen da za a yi zaman majalisar shura sai na gan shi. Na yi ta ƙoƙarin kar in haɗa ido da shi, kuma har aka gama zaman aka tashi na ƙi yadda in haɗa ido da shi. Saboda me? Saboda kar in sa masa jin nauyi, kar in sa masa jin nauyi. Tare da dukkan girmamawa, dukkaninsu ire-iren su 'yan jarida da aka kawo su wajen, abin da suka faɗa mana a bayan fage, an shiryo su ne su zo su yi wasu abubuwa. Kuma da kansu suke faɗa, wallahi ba su taɓa tsammanin zan iya kare kaina ba, maganganun da na faɗa ina da hujja. Haka suka ce, wallahi ba su taɓa san yarda da haka ba. Amma cikin hikimar Ubangiji, kan a gama zaman wasu su sun fara tagumi, wasu su sun fara gyangyaɗi. To shi wannan bawan Allah, ana gama taron sai ya samu Malam Kabiru Abdulhamid, Kabiru Bashir Abdulhamid, ya ce dan Allah, dan Allah yana so ya gani. A lokacin a inda aka yi zaman ba mu haɗu ba, muka yi sallah, suka shiga motarsu, muka shiga tamu, muka tafi inda za mu je. Duk da haka ya waya sai da ya biyo mu. To farko da ya zo sai ya fara bani haƙuri, sai na ce a kar ka bani haƙuri, ai kai na fahimci waye kai, na fahimci gaskiya kake so. To in dai gaskiya kake so, ni bani da matsala da kai, saboda na san ko ba daɗe ko ba jima za ka gane ta, kuma ba dole sai ya zama ta hannuna ba, saboda ba ni ke da ita ba, ni ma neman ta nake. Duk mai neman gaskiya to Allah sai ya nuna masa ita. Amma fa shi Allah shi yake shiryar da wanda ya so a lokacin da ya so. Mutum zai iya yin zamani da annabi, kaga dai irin hikima da fasaha ta annabawa, kaga irin kyakkyawar mu'amala irin ta annabawa, amma ba zai musulunta a zamanin annabin ba. Saboda me? Saboda Allah bai kaddara masa shiriya a wannan lokacin ba. Amma a hikimar Allah, tunda ya nufi ya shiryar da shi, wani sai kaga sai bayan annabi ya bar duniya yake zuwa ya musulunta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har a danginsa akwai wanda ba su musulunta ba lokacin yana da rai, sai bayan ya bar duniya suka musulunta. To wannan ita ce ka'idar Allah. Duk yadda za ka yi kai ta faɗa da gaskiya, in dai manufarka kai shiriya kake so, kai gaskiya kake nema, a rashin fahimtar gaskiyar ne yasa kake faɗa da ita, to wallahi sai Allah ya canja ka, ya nuna maka gaskiyar, kuma ya nufe ka da karke ta. Ku kalli irin Khalid ibn al-Walid. Khalid ibn al-Walid ba irin wahalar da Annabi da sahabbai ba su sha da shi ba, saboda a lokacin da yake kafiri bai musulunta ba, jarumi ne ko a kafircin shi da gaske yake, shi ya ɗauka kafircin shine daidai. Ranar yaƙin Uhudu rundunarsa ce ta yi wa Annabi da sahabbai raga-raga, amma da yake gaskiya yake nema, shiriya yake nema, shi bil haƙƙi yake yi, sai Allah ya nuna masa gaskiyar, daga baya sai ya zo ya musulunta. To kuma tun da ya musulunta kafirci bai zauna lafiya ba. To wannan ita ce ka'idar Allah, duk abin da za ka yi, ka yi da gaskiya da kyakkyawan niyya. To ko kuskure ne, idan Allah ya ga gaskiyarka na daidai kake so, amma ka faɗa hannun yan sari, to Allah sai ya dawo da kai turba madaidaiciya. To amma duk mutumin da ya ɗauki ɓata ta more, yana yi ne don ya more, ya san ɓatan ne, amma morewa yake yi, baya so ma wasu su gane, shi ya gane ba zai yi ba kuma, kila saboda wata buƙatarsa, kila saboda haushin waɗanda suke kan shiriyar, kila saboda hasadar da yake musu, kila a'a shi akan ɓatar yana samun wasu kuɗi, haka yana ganin in ya shiryu to wannan kuɗin sun daina shigowa. To billahi lazi irin waɗannan Allah baya shiryar da su, baya shiryar da su. Kuma a ƙarshe Allah yakan wulaƙanta su. Zai wahala kaga irin waɗannan sun tuba, zai wahala. Saboda me? Saboda haƙƙin waɗanda ya ɓatar yana nan yana bin sa, ba zai ƙyale shi ba. Shi ba wai gaskiya ce bai sani ba, ya santa. Haka ya juya ta yana ɓatar da bayin Allah don ya ci moriyarsu, ya ƙwaci kuɗinsu ya ɓatar da su, ya damfare su ya ɓatar da su. To wallahi irin waɗannan Allah baya ƙyale su, kuma ba sa kyakkyawan ƙarshe. Allah ka shirye mu, Allah ka nisanta mu daga ɓata. To sannan malam yake cewa wa yahdi man yahrusu ala qalbi hidaya, Allah yana shiryar da mai kwaɗayin shirya ne, wa yuqbilu alaiha, kuma wanda yake tunkara shiryar dan neman ta. Fa inna Allah, to irin wannan.